بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis 28 ga watan Sha'ban shekara ta 1438 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 24 a 25 ga watan 5 a shekara ta 2017 a lissafin miladiyya. A irin wannan lokaci a kowane mako muna karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Malam Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Amma wannan mako, kamar da muka sanar a ranar Litinin cewa don ya zama khatima da rufewa na karatuttuka da muke yi na Litinin da Alhamis a wannan masallaci a wannan shekara kafin Ramadan, mu daga har sai bayan ƙarshen watan Ramadan insha Allahu ta'ala. Kuma saboda wannan munasabar muga ya kamata mu ɗan tattauna wani abu da yake da alaƙa da wannan yanayi da za mu shiga, yanayi na albarka, yanayi na nutsuwa, yanayi na buɗewar ba da dama ga bayin Allah su kusance shi, su samu yardarsa, su samu tsira duniya da lahira. Shine wannan wata na Ramadan da muke sauraron shigowarsa a 'yan wannan kwanaki ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Abin da na so da mu bi shine 'yan lecture haka buɗaɗɗiya akan matsalar, amma kuma na ga kullum mu haɗa kanmu da karatu ɗin ya fi muhimmanci, sai yasa na ga ya kamata mu karanta abin da ya sawwaka na kitabu siyam. Sauran abubuwan da nake so in isar na saƙo sai shigo cikin karatun. Ma'ana a kitabu siyam na wannan littafi ɗin dai, wato juzu'i na biyu kenan, ba juzu'i na ɗaya ba. Da na ɗauka a juzu'i na ɗayan yake, da na sanar tun wancan karan cewa a zo da shi. To sai ɗazu na duba na nemi siyam ɗin a juzu'in farko, sai na ga harkokin sallah ya tsaya, jana'iz ya tsaya. To kuma kun ga wannan yana da alaƙa da sallah. Nan kuma juzu'i na biyu shine fara da zakka da kuma azumi ɗin. Don haka abin da ya shafi azumin za mu karanta yau insha Allah ta'ala. Za mu karanta hadithi na farko, hadithin Abu Huraira. Bismillah. Amma ba za mu bi maganganun Ibnu Daqiq al-Eid yadda muka saba ba, za mu tsallake su. In muka zo karatunmu a kansu insha Allah sai mu karanta wannan ɗin. Abubuwan da za mu ambata dai na ta'aliki akan waɗannan hadithai, alal ko guda biyu, da kuma fa'idojin da malamai suka ambata, insha Allah shi za mu tsaya kansa. Bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين إلا رجلا كان يصوم صوما فليصومه. متفق عليه.
Na'am. To, wannan hadisi kamar da muka ji, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulan kana yasumu sawman falyasumhu. Yace kada ku gabaci Ramadan da azumin wuni ɗaya ko wuni biyu. Yana nufin azumin nafila. Kar a yi azumin nafila Ana saura kwana 1 ko kwana 2 Ramadan ya shigo, kada kai haka. Yace illa rajulan, sai dai wani mutum wanda, mana sai mutumin da kana yasumu sauman, wanda ya kasance yana azumtar wani azumi da ya saba a al'adarsa, to sai ya zo har daidai wannan lokacin dab da Ramadan ɗin, ba komai, falyasumhu, to ya azumci kayansa. Ma'ana kamar mai azumin kwana 3 a wata ya zaɓi wajen ƙarshen yake yi, ko kuma mai Litinin da Alhamis, sai Alhamis ɗin ta zo kwana 2 ko 3 a ko 1 kafin Ramadan, wannan duk ba komai, ci gaba da azuminsa. Shi ne abin da yake faɗa. To amma asali za mu ɗauko zancen Malam Uthaymin nan da ya magana akan me ake nufi da azumi ɗin shi kansa. Yana cewa as-siyamu fil lughati al-imsaku 'ani shay'i. Abinda ake nufi da as-siyam shine kamewa daga wani abu. Duk abin da ka kame baka aikata shi ba, baka yi shi ba, ana ce masa azumi. Kamar yadda ya zo a Suratu Maryam, yayin da da wannan Annabi Zakariya, ko da ke ita ce kai take cewa inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, ni nayi alwashi, nayi bakancan azumi ga Ubangiji mai rahama a yau ɗin nan, ba zan magana da wani ɗan adam ba. Malamai suka fassara abin da ake nufi da siyam a nan al-imsaku anil kalam, kamewa da magana daga magana. Idan mutum ya ce yau ba zan yi magana ba, to yana azumin magana. Haka asalin azumi ma'anarsa kamewa, kamewa daga duk wani abu. A shar'ance ya ce al-imsaku anil akli wash-shurbi wa sa'iril mufattirati, shine kamewa daga cin abinci da kuma sha da kuma sauran abubuwan da suke karya azumi. Wannan lafazin malaman fiqh suna itlaqin duk abin da yake karya azumi, sukan sa shi a nan, sawa'un ta ɓangaren ci ɗin yake ko a ɓangaren sha ko a ɓangaren sha'awa. Dama abubuwa uku ne: al'aklu wa shurbu wa shahwa. Wannan kuma shine ya zo a hadithin Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amali adam yudha'afu al-hasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhi'fin. قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه وشرابه لي. Haka ya zo a wannan riwaya ɗin, ya da'u shahwatahu. Har ma malamai suna cewa a wannan mun lura bada'a bil kalami an shahwa saboda nuna muhimmancin shigowar ta cikin abin. Ya da'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli ko li, kamar da zo a wata riwaya ɗin har yake cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. A manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yana cewa dukkan aikin ɗan adam, a wata riwayar lahu, nasa ne, a wani riwaya kuma da na ambata a nan ya ce ne duk aikin ɗan adam to ana ninka masa shi, ana ninka masa kowane aikin kirki ɗaya ana ninka masa shi gida 10. Ba kamar yadda mukan saba fahimta cewa kowane aiki ana ba da lada 10 ba, ba haka ake nufi ba, ba lada 10 ba ne. Abin nufi duk aiki yana da ladansa da Allah ya tsara masa. To idan ka yi aikin kirki, to ladan da za a baka ɗin nan wannan ana ɗaukar kamar a ce ɗaya ne, to za a ninka maka shi ne sau 10. Da haka idan ka yi aikin da ake samun lada goma goma, to lada nawa za a ninka maka shi? Za ka samu 100 kenan. Yau da haka ba kowane aiki iya 10 ake tsayawa ba. Kowane aiki irin ladan da za a baka, in ana ba da 5, wannan kuma lissafi ne ina wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shi ya sani. In ɗaya ɗaya ake baka, to shine sai a ninka 10, sai ka samu lada 10.
In ko ba lada ɗaya ake bayarwa ba, wani abu ake bayarwa, in lada 1000 ake bayarwa, to sai a ninka maka sau 10, sai ka samu 10,000. Mun fahimci abin, shi ake nufi alhasanatu bi ashri amthaliha, har sai ila 700 dhifin, har zuwa ninki 700. Ma'ana Allah na yin wannan, yana yin ma kuma sama da haka. Sai ya ce kuma qala Allahu azza wa jalla. Nan sai ya shigo mana da hadithi qudsi. Hadithi qudsi shine hadithi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ruwaito daga Allah madaukake, ce Allah madaukake ya ce, ma yarwihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an rabbih azza wa jalla. To sai ce qala Allahu azza wa jalla illa as-sawm, amma fa banda azumi. Shi duk wani aiki da za ka yi, da sallarka, da hajjinka, zakkarka, na filfili, na abin da za ka yi duka, to Allah zai ninka maka irin waccan ninkawar. Sai ce illa saum, amma banda azumi. Sai ce fa innahu li, shi nawa ne, in ji Allah, wa ana ajizi bihi, ni ne mai ba da sakamako a kansa. Malamai sun tattauna akan wannan hadisi. Babban abin da yake nunawa shine ƙarfin ikhlasi dangane da azumi. Babu ibadar da ake mata ikhlasi irin azumi. Haka ne ko ba haka ba? Wata sallar za ka iya yin ta don nuni, za ka iya yin ta don burgewa, za ka iya yin wata ibada don ka burge mutane, su sadaka da sauransu, duk kun ga ayyuka ne na zahiri da mutane za su iya gani su yaba maka. Amma azumi baya cikin wannan. Ka duba duk ɗan adam in yana azumi, kullum ƙoƙari yake ya kare kansa kada ya karya azuminsa. Gashi fa shi kaɗai ne. Kullum muna faɗin wannan misali. Zai iya shiga ɗaki ya ci abincinsa, ya sha abin da zai sha, ya goge bakinsa, ya fito. Wani kana azumi? Ya ƙarya ce i. Amma ba haka muke ba. Za ka kowa yana kiyayewa kada azuminsa ya karye. Ka zauna ka tsuguna ka gaban mai alwala ka gani, in yana alwala, yayin da ya kurkura, ya sa ruwa a bakinsa zai kurkura baki, ƙoƙari yake da yana da wani abu da zai iya sa a maƙogwaron don kada ruwa ya wuce da ya yi. Gashi ba ganin maƙogwaron kake, ko kana zaune gabansa zai iya kurɓa baka gani ba. To amma shi yana ƙoƙarin karya karya shi saboda tsananin ikhlasin da ke ciki. Wannan shine abin da Allah maɗauki ya duba a ciki, ya ce zai ba da sakamakon, ma'ana sauran abubuwa ga yadda ake ba da sakamakon su, ninki 10 a ninka maka zuwa 700, amma wannan ba shi da lissafi. Shi azumi Allah ne kawai zai ba da sakamakonsa. Sannan sai yake cewa dalili shine ya da'u shahwatahu, mai azumi zai bar sha'awarsa, wa ta'amahu wa sharabahu, da abincinsa da abin shansa. To waɗannan su ne rukunan abin nan almufattirat, abubuwan da suke karya azumi. Kowanne yana koma zuwa ga wannan, ko abu ne da za a ci ko a sha, ko kuma abin wato sha'awa. Shi san aka zo babin abubuwan da suke karya azumi, ana maganar duk abin da zai ke abinci ne ko a matsayin abinci, to ba a cinsa, in kuma an ci to azumi ya karye. Har malamai suke faɗa yanzu a zamanin yanzu, allurai na asibiti, in kana so ka gane wanne ne ya halatta kuma baya karya azumi, wanne ne kuma bai halatta da rana da Ramadan kuma in an yi shi azumi ya karye, duk abin da yake a madadin abinci to yana karya azumi. Duk wanda aka yi shi ba a madadin abinci ba, an yi shi ne domin magani, to ba karya azumi. Kamar allura, allurar da za a yi wa mutum in a madadin abinci za ta je, kowace iri ce, ko ta ƙarin ruwa ce ko ba ta wannan ba, to hukuncinta shine azumi ya karye. In kuma ba wannan ba ce, magani ce ta zazzaɓi da makamancin wannan, duk wani abu da ke da mutum a ce a masa injection, in dan magani ne to ba ta warware azumi, ko da an same ta a makoshi, saboda asali ba a yi ta domin a ci abinci ba, domin magani aka yi ta. To duk malamai sun gina waɗannan abubuwan akan waɗannan hadisai da irinsu. Sannan magana sha'awa, Allah maɗauki ya fara da ita a nan a cikin wannan hadisi ƙudusi, cewa ya da'u shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu, yana barin sha'awarsa. Suka ce don a nuna muhimmancin harkar sha'awa a watan Ramadan in ya shigo, matuƙar abin da za ka yi Da kai da iyalinka ku nisanci juna da rana a Ramadan. Inda damar da za a raba makwanci, in za a yi bacci da safe, to a yi wannan ƙoƙarin. Duk abin da zai taso da sha'awa ba a son sa. Gashi idan kai ba hukuncin zina za a ce maka kai ba, amma keta alfarmar watan Ramadan ɗin nan, to shi kuma wannan zunubi ne. To ya kamata ko baka fidda wani ruwa da zai ɓata azumi ba, to ka nisanci wannan saboda kar ka ɓata alfarmar wannan wata mai alfarma. Wannan ta wannan gefen kenan. Haka duk abin da yake za a ci shi to a nisance shi, haka nan abin da za a sha. To shi yasa nan ya kawo ya ce wasa'irul mufattirat, ana kira mufattirat. Wannan darasi ne da la'alla a cikin darussanmu da za su zo za mu yi magana a kai. A lecture guda ɗaya a yanzu ba za ta isa mu tattauna akan mufattirat ba. Yace min tulu'il fajr, tun daga fitowar alfijir, alfijir din kuma athani na biyu, ila ghurubi shamsi, har zuwa faduwar rana, ta'abbudan lillahi azza wa jalla, ana yin wannan ne domin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake nufi da ta'arifi na me ake nufi da azumi. In an ce ta'arifi, mun san ta'arifi, definition. In an ce menene azumi, to shine wannan kamewa daga ci da sha da sha'awa da duk sauran abubuwan da suke bata azumi, daga fitowar alfijir na biyu zuwa faduwar rana, da niyyar bautar Allah. In aka cire niyyar bautar Allah nan, to sunansa wahala ko? Yau dole ne ya zama cewa ka yi domin bautar Allah subhanahu wa ta'ala da niyyar kuma ka samu kusanci zuwa gare shi. Wa qad farada Allah ta'ala as-siyama ala ibadihi, Allah madauki ya farlanta azumi akan bayinsa, fi kulli milla, a kowace milla, ma'ana kowanne addini, ko ka ce kowace shari'a ya fi, saboda addinin musulunci ɗaya ne tun zamanin kowanne manzo ko yawwa. Amma a kowace hanya da kowace shari'a da dokar da wani manzo ya zo da ita, to akwai azumi a ciki. Me dalili? Qala Allahu azza wa jal: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi a wannan al'umma ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama kutiba, kamar yadda aka wajabta shi. Ma'anar kitaba a nan al'ijab. A malaman usulul fiqh a babin lafazin umarni suna kawo daga cikin lafazin da ake amfani da su da suke nuna wujubi akwai maganar kitaba. Kutiba alaikum alqisas, kutiba alaikum siyam, ko inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To duk wannan kitab din ana nufin maktub, mafrud, abin da aka farlanta. To an wajabta muku kamar da aka wajabta shi akan alladhina min qablikum. Daga nan ne malam ya hango wannan magana cewa fi kulli milla, duk wata shari'a da ta zo kafin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to an wajabta musu azumi. Baka zuwa ka ce to ina dalili da ya nuna mana cewa zamanin Annabi Nuhu ana azumi, zamanin Annabi Ibrahim ana azumi, sai mu ce gashi abin da Allah ya ce, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Alladhina min qablina kuma ba a ware an ce illa al'umma kaza ba, don haka umu kowace al'umma sun yi azumi. Kawai illa a ce wanne irin azumi suka yi, la'alla nasu ya bambanta shari'a shari'a, ko ta ɓangaren lokaci da ɓangaren abubuwan da suke wato halatta da wanda ba su halatta. An yi wannan la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah, ku samu kiyayewa kanku daga azabar Allah. Shine ma'anan wannan taqwa. A ƙarƙashin wannan malamai suke magana akan cewa asalin azumi an shar'anta shi ne don yi abin da Bahaushe ke ce magaran bawul na zuciyar ɗan adam wajen kusantar ga Ubangiji. Wannan abin da aka ɗora mu, Allah ba yana sha'awar kawai mu sha yunwa ba ne. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana ba so ake kawai ka je ka sha yunwa ka sha wahala har ya zama wannan darasi ba ne. A'a, darasi ne ake wa zuciya, amma aka ɗora shi akan jiki. Jiki idan ya sha wahala, gashi a lokacin da ya ɓuya zai kiyaye kada ya karya azumi, ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai abin sha'awa ba, saboda mene? Tsoron kada azuminsa ya karye, kada azaba ta haushi. To yadda kai kwana 30 kana kiyayewa, ka ɓuya baka ci ba, Ka ɓuya baka sha ba saboda kana tsoron Allah. To bayan azumi ya wuce, ka zama miƙaƙƙen mutum wajen alaƙa da Ubangiji. Ka ɓuya ba saɓan Allah. Ka samu dama an gayyace ka, ka zo ku yi saɓan Allah da kai da wani ko da wata, ka ji tsoron Allah ka ce ba zan ba, saboda tarbiyyar da ka samu a Ramadan. Gashi za ka iya ɓuya ka karya azumi amma ba kai ba saboda tsoron Allah. To ta zama wannan tarbiyya ce a gare ka har zuwa wata shekara ɗin kafin a sake maka caji. Ma'ana mu ɗauki azumi kenan kamar wani caji ne na taƙawa, a yi maka shahan na shekara guda, sai zama daga Ramadan har zuwa wani Ramadan ɗin kai ta jin tsoron Allah, kai ta jin tsoron Allah, kai ta jin tsoron Allah akan abubuwa da yawa. Babu zaluntar iyali, ba zaluntar mata da 'ya'ya, ba zaluntar maƙota, ba zaluntar na ƙasa da kai a matsayinka na shugaba, ba zaluntar ma'aikatanka, ba zaluntar yaranka, ba zaluntar kowa. Ka saba da wannan. Babu cutar da wani, babu musguna ma wani, babu tauye haƙƙin wani. Duk waɗannan abubuwan ka ji tsoron Allah a kansu. A ina ka samu wannan karantarwar? A cikin Ramadan da ka saba jikinka ya goge da yunwa don tsoron Allah, baka ɓuya ka ci ba. Allah sa an fahimci wannan. Sai ce wa inna ma faradahu Allah ta'ala ala jami'il umam. Kafin mu je wannan, akwai hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ja'akum shahru Ramadan, shahrun mubarak, iftarada Allahu alaikum siyamahu, fihi tufattahu abwabul janna wa fihi tughlaqu abwabul jahim wa tughallu fihi ash-shayatin, fihi laylatun khairun min alfi shahr, man hurima khairaha faqad hurim, ko man hurima khairaha faqad hurim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa watan Ramadana ya zo muku, shahrun mubarak, kuma shahar wata ne mai albarka. Kun ga daga bakin manzo Allah sallallahu watan Ramadan menene? Mai albarka ne. Iftaradallahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku azumtarsa, ko azumce shi, ku yi azumi a cikin wannan wata na Ramadan. A cikin wannan wata ana bubbuɗewa ƙofofin aljanna baki ɗayansu, kowa ana kwaɗaitar da shi ya aikata aikin da zai matso da shi ya shiga aljanna. Sannan ana kullewa, ana garkamewa ƙofofin wutar aljahim, wuta ita kuma domin a kwaɗaitar da mutane su aikata aikin alheri kuma su guji aikin sharri, a nuna musu cewa fage ne yanzu kuma na rahama, na jin ƙai. Dama Allah maɗauki ya gaya mana a hadithi shi ma ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa inna Allah kataba fi kitabin indahu fawqa sab'i samawat. Allah ya rubuta a wani littafi can a wurinsa a saman bakwai, inna rahmati sabaqat ghadabi, lalle rahamata ta rigayi fushina. Ma'ana rahama ta riga fushi, ita ce ta kama ƙasa ta zauna. Allah mai rahama ne, rahamarsa ta yalwaci kowane abu. Fushi tsuru'i yake yi lokaci-lokaci in mutum ya yi abin da ya cancanci a yi fushi da shi. To sannan duk da haka Allah maɗauki mai gafara ne. To wannan watan dan a nuna mana wata ne na gafara, sai aka lullufe ƙofofin wutar jahannama. Allah ya tsare mu daga shiga wutar jahannama. Sannan ya ce sannan ana yin ƙuƙumi, shine a wannan riwayar wa tughallu fihi shayatin, shine tughallu al-aghlal, shine a sa ƙuƙumai, a sa mutum ƙuƙumi, a sa hannunsa ya zama an riƙe shi da wato abin da za a sa ko wani ƙarfe a hana shi motsa hannu, ko kuma a yi da sasari, shine ake ce ma tasfid. A wata riwaya ya zo tusaffadu fihi ash-shayatin, ana sa shaidanu a cikin sasari. A wata riwaya gaba ɗayansu ne, a wata riwaya kuma malamai suna ambata cewa marada ne. In an ce marada ana nufin kangararrun shaidanu waɗanda suka fi tasiri akan igwa'in ɗan adam. To ana ɗaure su saboda rahama da tausayi a gare ka ya kai bawan Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fihi lailatun, a wannan wata akwai wani dare, Khairun min alfi shahr. Wannan daren yin ibada a cikinsa, falalar da za a samu ta ibada a cikin wannan dare ya fi wata 1000, ba kwana 1000 ba, ba mako 1000 ba, wata guda 1000. Allah maɗauki ya gaya mana inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Daren lailatul qadri ya fi dare 1000, ya fi wata kai 1000. Daren Lailatul Qadri ya fi wata 1000 falala da daraja. Nawa ne wata 1000? Shekara 83 da wata 4. Sai ka yi shekara 83 daga farkonta har ƙarshe ibada ce kawai, ba saɓan Allah ko ɗaya. Akwai ɗan adam da ya taɓa samun wannan falalar banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A wannan al'ummar dai babu. Tun daga farkon rayuwar har ƙarshe ba saɓawa Allah, sai ibada, ibada da ibada da ibada, ba saɓan Allah. Shekara 83 da wata 4. To sai ka samu wannan, shine za ka samu falalar da za ka samu in kai ibada a daren Lailatul Qadr. Kuma ibadar daren Lailatul Qadr ba wai gaba ɗaya a ce ma ba kai komai na bacci a cikinsa ba, inda dama haka ake so. In ku ka yi ibada komai ƙanƙantarta a cikin wannan dare, to ka samu falalar wannan wata ko wannan dare na Lailatul Qadri, kuma kamar ka yi ibadar shekara 83 ne da wata 4. Wannan daraja da yawa take. Allah ya sa mu dace. Amma za ka da yawa yanzu daga cikin mutane ba sa ma damuwa. Kuma ku duba wata hikima ta Allah, sai ya ɓoye daren. Wannan ɓoye daren ba wai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a iya gaya masa ba ne, za a iya gaya masa, zai iya ba mu labari kuma duk shekara a ce dare na kaza ne. To amma ku duba ku ga yadda azumin yake kasancewa, ana samun bambancin lissafi ko inda wani wurin suke kaza, wani wurin kuma daban. Shi kansa wannan wata hikima ce Allah maɗauki ɓoye abin, kuma sai aka bar mana shi tunda ya zo a riwaya ingantacciya cewa a nemi daren Lailatul Qadri a lissafin wutiri, wutiri 21, 23, 25 da 7 da 9. Amma dan wannan abin da ya shafi lissafin da ake samun saɓani, mutum ya daure ya zama gaba ɗayan kwanaki 10 nan na ƙarshe duk a cikin ibada yake. Kar ka lura da cewa ai ka lissafa yau 21, to gobe kuma 22 hutu za ka yi. A'a, ka yi gaba ɗaya, tunda Allah ya ɓoye daren, la'alla a lissafinka na nan 21 ne, a wata ƙasar ba 21 ba ne, ko ba haka ba ne? Don haka gaba ɗaya kwanakin mu yi ibada a ciki shine abin da ake so, shine maƙasudi. Shi yasa aka ɓoye daren, ba wani abu ba. Kamar da zo a hadisai dai da maganganu na sahabbai, Abu Sa'idin Al-Khudri yana da hadisi daidai, mun zo kan magana akan Lailatul Qadr insha Allah za mu ƙara bayani akai. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa man hurima khairaha, duk wanda aka haramta masa, ba haramtawa ta hani ba, ma'ana duk wanda ya yi hasarar, aka yi masa hasarar wannan yinin ko wannan daren bai samu ibada a ciki ba, to haƙiƙa lalle wannan shine wanda aka yi wa hasara, ya yi hasarar abubuwa da yawa. Yanzu ku duba ku ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan sallar la'asar, ya ce mutumin da ya rasa sallar la'asar a jam'i, kamar a ce ne an tattaro ‘ya'yansa da matansa an yanka su a gabansa. Kun ga wannan kwatancen ai yana da girma ai. In dai zaka misalta wannan abun a zuciyarka, a tara maka ‘ya'ya da mata, in kana da ‘ya'ya 20 ko nawa ne matanka ko 4, gaba ɗaya a zo a tara su a yanka su, a ce wasu mutanen banza ne za su zo su yanka su a gabanka, a azabtar da kai da kallon. Musifa ta kai musifa ko bata kai ba? To wannan rasa hasarar sallar a jam'i haka take, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ballantana hasarar daren Lailatul Qadri, lalle duk wanda ya rasa shi to ya hasara ƙwarai da gaske. Babban abin da ke cikin harkar azumin watan Ramadan, ya ƴan uwa, wallahi ba wani abu ba ne illa a matso da zuciyarka, a buɗe mata ƙofofin da zaka kusanci Ubangiji, Ka yi tuba daga saɓan da kai, Allah Maɗaukaki ya gafarta maka saɓan da kai, sannan kuma ka ƙara samun kusanci zuwa gare shi. Yanzu kun ga abubuwa biyu ake yi a Ramadan: barin saɓan Allah kuma da yawaita aikin ɗa'a. Aikin ɗa'a yana ninkuwa fiye da yadda ka saba yi, ko sallar dare ta ƙaru. Ku duba kuma sannan aikin alheri na irin taimakon juna, kyauta, duk sai aka sanya shi ya zama a cikin Ramadan ya fi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da sahabbai suke ambatawa, hadithi mashhuri sahihi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta a duniya. Babu mutumin da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yin kyauta, kuma ya fi kowa kyauta musamman a watan Ramadan. Ku ga ashe ya fi zaɓar lokacin da Allah Maɗaukaki yake yadda da shi, yake ninka sakamako. Shi fa an gafarta masa zunubai gaba ɗaya, ba ma yayi, amma an ce in yayi in ma bai badu an yafe. Amma ku duba ku ga yadda ya fi mu da'a, kuma yana tahayyuni. Tahayyuni shine ƙoƙarin kirdadan lokacin da Allah ya fi yarda da shi a yi ibada, sai zaɓi wannan lokacin yake ba da kyauta. Kamar yadda ya zaɓi, ko in ce sahabbansa suka fahimci yadda yake son Aisha radiyallahu ta'ala anha, suke zaɓen ranar da yake ɗakinta za su kawo masa kyaututtuka saboda su same shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. In mutum yana son ya bashi kyauta, sai ya kintaci ranar da ya riƙa bincike yaushe ne manzo Allah son yake ɗakin Aisha, sai a gaya masa, sai ya je ya kai masa kyauta a ranar, saboda bai san irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa ba. Ku duba, duk wannan alama ce ta kwaɗayin sahabbai da kuma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan a samu aikin lada. To shi yasa a wannan wata mai zuwa, wato watan Ramadan, ake son mutum ya zama abin da Bature ke ce ma selfless. Ka yi ƙoƙari matuƙar abin da za ka yi, ka taimaka wa 'yan uwanka, shiga rayuwar 'yan uwanka da taimako. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake ambata mana. Kafin nan zan gaya mana wasu abubuwa guda biyu, ka ɗauke su a matsayin ƙa'ida ta rayuwa. Ƙa'ida ce ta rayuwa, in ka riƙo da su to za ka ci nasara duniya kuma da lahira. Haƙuri da danniyar zuciyarka in an ɓata maka rai, ka aje fushi duk yadda aka ɓata maka, yi haƙuri, kar ka yi hukunci, kar ka ce komai, ka danne. In an cutar da kai ka haƙura. To babu mutumin da ke samun ɗaukaka a wurin Allah irin mai haƙuri in an cutar da shi. Ba ɗan adam so ake a ƙasƙanta shi ba, sai a zage shi, sai a ci masa mutunci. Shi mai cutar da kai abin da yake so kenan, so yake ka ƙasƙanta, kar a ga darajarka, ya ci ma mutunci, ya faɗi kaza, ya tona ma asiri, ya faɗi kaza da kaza a kanka. To kai in ka danna wannan, Allah ya ma alƙawarin zai ɗaga ka sama da shi. To ashe in kana da dabara me za ka yi? Sai ka haƙura saboda ka samu Allah ya ɗaukaka ka. In kuma kai faɗa wajen kare kanka, sai Allah ya barka da dabararka, da kai da waɗannan ɗin sai a ce two fighting. Ko ba ka ake cewa ba? Ya ce sun yi faɗa. In kuwa aka ce mutum sun yi faɗa, wane ne ya fi wani a ciki? Sai an yi bincike. Kai ko wannan Allah maɗauki ya baka tabbaci, in kai haƙuri to zai ɗaga ka. Ka riƙe wannan a matsayin ƙa'idar rayuwa, za ka ga za ta yi maka amfani. Haƙuri kuma ba wai na dolanci ba. Yauwa, ba a san ka zama dolo a rena ma hankali, amma ka tabbatar da kai ne da gaskiya, kuma ka tsaya ka jajirce ka tabbatar da gaskiyarka, kuma sannan sai ka yafe. Shi ne daraja, nan za a gane kai mai daraja ne. Amma idan an rena ma hankali, ba za a gane haƙuri kai ko tsorata kai ba. Ai mun fahimci abin. Shi yasa dama su daga cikin sunan Allah akwai Alhalim. Alhalim shine mai ƙarfi, mai iko akan ya rama, amma kuma sai ya haƙura. Duk abin da ka yanzu, akwai wanda zai yi wa Allah wani abu Allah ba zai iya rama ba? Babu. To amma ku ta yi, ku ta yi, ku ta yi, sai ka tuba yau, Allah ya gafarta ma, sai ka je ka sake loda zunubi, kai ta yi, sai ka sake dawowa. Ba zai fushi ya ce kai tashi gaban wuri, ba na son renin hankali ba. Sai a ce je ka, an sake yafewa. Baka isa ka zama an daidaita ka a matsayin wanda za a kalle shi har za a yi lissafin saɓansa ya yi girman da ma ba za a kula shi ba. Wannan ikon Allah da sarautar Allah kenan. Abu na biyu, Wannan dai na shigo da shi ne ba gefen azumi ba ne, amma na tuna ne yana da amfani, darasi ne a rayuwa. Taimakon ɗan uwanka, duk mutumin da ya juri ya taimaka wa ‘yan uwansa, to shi kuma Allah maɗauki ya alkawarin ba zai bar shi ya taɓe ya lalace ba. In dai kana taimaka ma wani, to za ka ga Allah maɗauki na cikin taimakonka. Yau ka taimaka wa wannan, yau ka bashi wannan, yau ka yi masa wannan, ka cire wani baƙin ciki ya tafi, ko ya addu'a ko bai addu'a ba, to ballantana ma a ce ya yi addu'a, ya ce Allah ya saka maka da alheri, yadda ka yi min Allah ya maka. Ana faɗin wannan irin kalmomi, wani baka san irin tsananin buƙatar da ta kawo shi ba, ka biya masa wannan buƙatar, shi gani yake an aka yi masa wannan an gama masa komai a duniya, saboda bai taɓa shiga bala'i irin wannan ba. To in kai masa wannan, sai ka ga wata rana abin da kake ji ya fi ƙarfinka, sai Allah ya maka maganinsa. Da haka ka ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu, da haƙuri da kuma taimakon juna, insha Allah ta'ala akwai nasara a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hadisi nake so in kawo, ya gaya mana, mun san wannan hadisi, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu, ko ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin, ma'ana da'iman shi mai taimakon bawa ne, muddin da ya bawan shi ma bai gushe ba yana taimakon ɗan uwansa. Allah ya samu dace. Don haka abin da ake so a koya a watan azumi shine wannan takawa ɗin. Saboda lokaci kada ya cinye da yawa, mu je hadisi na biyu. Ko da ke hadisin nan na farko yana faɗar kada mutum ya gabatar da wani azumi na nafila kafin Ramadan da wuni ɗaya ko wuni biyu. Daga an fahimci yau 28 ga wata, to karka ce bari in ƙirƙiri wani azumin nafila da ban saba yinsa ba, bari in yi azumi gobe. In baka saba azumin Litinin da Alhamis ba, yau Alhamis 28 ga watan Sha'aban a lissafinmu a nan ƙasar, ko a lissafin Saudiya sun sanar ɗazu dama yau 29, sun kuma sanar cewa ba a ga wata ba yau, da haka gobe 30. Su a wajensu a lissafinsu dama a tafiyar su 29 ne yau, to kuma sun sanar ɗazu ba a ga wata ba, don haka su ma ba za su fara azumi gobe ba. Mu kuma gobe sarkin musulmi ya ba da sanarwa gobe 29 a bincika a duba wata. In aka ga wata gobe, kaga kenan jibi sai a tashi da azumi. To abin da ke so in faɗa shine, idan mutum ba azumi ya saba yi na Litinin da Alhamis kullum yana yi ba, to wannan Alhamis ɗin yau kada ya tashi da azumi a cikinta. Shine abin da wannan hadisi ke nufi. Yawwa, illa rajulan kana yasumu. To shikenan mun gama bayaninsa. Karanta mana hadisi na gaba sai mu ji shi kuma zai taɓo mana wani ɓangare.
الحديث الثاني.
Na'am.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا.
Na'am.
فإن غم عليكم فاقدروا له.
Faqduru lah. Na'am. Tayyib, wannan hadisin shine hadisi mashhuri kuma ginshiki a babin maganar ganin wata, shine hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza ra'aytumuhu, ay alhilala, fasumu, wa idza ra'aytumuhu, ay alhilal al-awwal hilal Ramadan والثاني هلال شوال, فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. Yana cewa in kun gan shi, wato jinjirin watan Ramadan, fasumu, to ku tashi da azumi washe gari. Wata kuma dama ana ganinsa ne a ranar ƙarshe ta lissafin wannan wata da ya gabata, sai a gan shi a yamma. Idan aka gan shi, dama tunda a lissafi a musulunci lissafi yana farawa ne da dare, don haka tsayuwar watan a wannan magaribar sai a ce yanzu Ramadan, watan Ramadana ya shigo. Domin dama yini yanzu wannan magariba da muka yi ta yau, Yinin 29 a 28 ya ƙare, mun yi sallama da shi. Wannan dare da muka shiga sunansa daren Juma'a. Daren Juma'a ba cewa ake Juma'a da daddare ba. In ka ce Juma'a da daddare, to daren Asabar aka shiga. Mun fahimci abin? Don haka gobe yanzu Juma'a, in Allah ya sa gobe aka ga wata, ana ganinsa a yamma, to shikenan, me aka gani? Jaririn watan Ramadan ne. Don haka yanzu a cikin Ramadan muke. An fahimci abin? Inda an gani, sai ya zama in aka tashi da asuba, aka yi suhur, aka yi sallah, sai a ce an kwana ɗaya, ko ba haka ba ne? Sai a ce yau 1 ga wata, saboda watan an gan shi dama da daddare, yau 1. Mun fahimci lissafin, dama haka yake. Shi yasa za ka ga wasu suna tambaya akan wannan. Yanzu gobe zan ba da misali ne kamar Saudi Arabia, tunda sun ba da sanarwa yau cewa yau 29 kuma ba su ga wata ba, don haka gobe 30. Don haka a lissafinsu kawai jibi Ramadan. Don haka daren da zai zo gobe Juma'a, idan magariba ta yi, to kawai an shiga Ramadan ne. Don haka za ku ga sun yi tarawihi gobe. Wannan shine dalilin, saboda daren da ake ciki daren meye? Daren Ramadan ne. Maganar Sha'aban ya kare daga faduwar rana gobe a lissafinsu. Mu ma gobe yanzu idan aka ga sanarwa, aka samu sanarwa an ga wata, to da sanarwar za ta zo da wuri, misali da magariba kafin isha'i, to mutane za su iya yin niyyar sallar tarawihi, su fara tarawihinsu. An fahimci abin? Ko da ba a azumin ranar Asabar ba, ma'ana ko da ba a kai ga Asabar ba kai zan ce. Allah sa an fahimci abin. To idan aka ga ashe wannan hadisi yana faɗa mana in kun ga jaririn wata fasumu, wa idza ra'aytumuhu, in kuma kuka ganshi shi jaririn wata amma kuma na Shawwal, fa aftiru, to ku aje azumi, ma'ana ku sha ruwa. Fa in ghumma alaikum, in aka lulluɓe muku shi saboda gajimarai ko ƙura ko wani abu da ya auku a ranar kuka kasa gani, faqduru lahu, ku ƙaddara yana nan washe gari, ma'ana ku ɗauka wata ya cika. Mun fahimci abin? Ku ɗauka wata ya cika, sai a ɗauka, saboda wannan hadithin wani hadithin daban ya fassara abin da ake nufi da shi. Faqduru lahu ay faj'alu sha'abana 30 yawman. In an lulluɓe ba ku gan shi ba, ba labari, to ku ɗauka Sha'aban ya cika 30, kamar da su Saudiya suka yi a yau. An fahimci abin? Yawwa. To wannan hadithin kamar da na ambata mana asali ne akan maganar ganin wata. Kuma dama Allah maɗauki ya ambata shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, shine alfurqan, ko aka saukar da alqur'ani hudan, abin nan, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, dan ya zama shiriya da kuma mai bayani, hujjoji ne da za su bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci, shine ma'anan shahida. Shahida laysa bi ma'ana ar-ru'ya. Kun ga can an yi amfani da lafazin mufradi a wannan aya din. Wannan hadisin kuwa jam'i aka yi magana. Idza ra'aytumuhu, da aka yi maganar ru'ya, da aka yi amfani da lafazin ru'ya, sai aka yi idafarsa zuwa ga al'umma baki ɗaya. Ba mutum ɗaya ake magana da shi bai da zaka ce ni ban gani da ido na ba dan haka wata bai tsaya ba. Babu wanda ya umarce ka dama ka gani da watanka da idanka. Umarnin da ya zo cewa in ka zama halarce shine faman shahida minkum shahra, wannan na Qur'ani kenan. Faman shahida minkum shahra, wanda yake halarce shine shahida, ai hadara, kana hadiran wa laysa maridan, yana zaune a gida ba matafiyi ba, kuma sannan ba marar lafiya ba, to shikenan falyasumhu, ya azumce shi. Ashe ba cewa aka yi sai mutum ya gani da idansa ba. Na sha wannan bayanin duk shekara muna tattauna akan wannan, cewa harkar ganin wata da harkar abubuwa ma na ibada ɗaya ne daga cikin abin da suke nuna cewa musulunci addini ne na kowa da kowa. Ku duba ku ga yadda Allah Maɗaukaki bai sanya Ganin wata ko fara azumi a raba shi da maganar lissafin masu lissafin falaki ba. Ko masu lissafin falaki suna lissafi, muna amfanuwa da shi lokacin sallah da sauransu. Amma abin da ya shafi ibada ta wata, ta ganin hilali, to ba amfani da aikinsu. Mai lissafi falaki ba zai zo ce mu mun duba mun lissafa watan nan ba zai tsaya yau ba, ba za a gan shi yau ba, a'a sai dai a gan shi gobe, sai mu ce to Allah saka da alheri, amma dai iliminka ba za mu yi amfani da shi ba a nan wurin. Za a baza mutane ne a je a hango. Saboda me? Addinin musulunci ba addinin elites ba ne. Malamai suna faɗa mana wannan don mu fahimci abin. Ma'ana ba addini ne na wani irin ilimi da sai ka je ka sha wahala ka koye shi ba. In ba kuma ta ba mun karanta wannan a Fadlul Islam ne muke magana da aƙidar musulunci da shari'ar musulunci, duk an sauƙaƙa su yadda kowa zai iya yi. Wannan shi ke nuna mana fada'ilul Islam wa fadlul Islam, cewa addini ne da kowa zai iya shi. Shi yasa aka rataye abin da maganar gani da ido kawai, yadda duk ƙauyancin mutum zai, inda idansa lafiya zai iya gani, ya zo ba da labari ya gani. Farkon zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi Ibn Umar ne yana bayan gari yana dawowa, da kansa ya ga wata, ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ni na ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bai ce masa to ai ni ban gani ba, bari mu je in gano da ido na, bai faɗi haka ba. Sai aka ba da umarni kawai jama'a gobe kowa tashi da azumi. Wannan ya nuna mana cewa harkar ganin wata ba maganar yaƙini ake nema a cikinta ba. Harkar ganin wata magana ce ta haɗin kan al'umma. Harkar ganin wata magana ce ta idan an baka labari ka bi, in an yi kuskure baka da laifi, shikenan. Ina ce kowa so yake yi daidai, ba so ya kuskure, shikenan. Daka idan aka ce an gani ka ɗau azumi, an gani ka aje azumi. In aka samu kuskure, da kuskuren zai faru, kuskuren da zai buƙaci sai an gaya mutane su rama azumi ko a gyara wani abu, ba komai, zunubi dai baka yi ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. To na me mutum zai tawa yanzu an ce an ga wata, an aiko, an sanar a rediyo, an sanar a talabijin, sarkin musulmi ya faɗa, sarakunan mu duk sun ambata cewa an ba da umarni gobe a tashi da azumi, sai wani ya ce a shi ya ƙi, shi bai gani da idonsa ba. Wannan jahilci ne, ba karatu ba ne. Musa wani abin mamaki, wani bincike na nuna cewa banda Bahaushe fa ba mai wannan abu. Bahaushe kuma har a Maka. Na je unguwar Hausawa wata rana ana gobe azumi, kawai sai ga su ba ana azumi, suka ce su ba sa yarda da azumin gwamnati. Yace to a Najeriya ma da kuka daɗe da baro ta tuntuni kuna nan, wani shekara 50 da barin Najeriya yana can a Maka, ba sa azumi na rediyo, wai har yanzu yana da wannan aƙidar. Duk wannan harka ce ta rashin karatu ya jama'a. Yanzu har anan za ka samu akwai wasu ɓangarori, a ce akwai wani ƙauye har ma an san shi ƙauyen, a kullum idinsa daban da na sauran al'umma, har ma sauran masu irin wannan aƙidar na wasu wurare can suke taruwa su idinsu rana ɗaya. Yana nan garin kowa ba sai an faɗi sunansa ba. Duk wannan in ba jahilci ba, ba abin da ke ja wannan. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu da shi shine maganar shugabanci. Shi yasa yake cewa a wani hadisin, as-sawm yawmu tasumun, al-fitr yawmu tuftirun. Shikenan, azumi shine ranar da kuke yin azumi, idi ma shine ranar da kuke yin idi. To yaushe ne muke yin idi? Ranar da shugabanninmu suke yin idi. Shugabanninmu ne za su fito, za a yi hawa, za a yi abubuwa, kowa zai fahimci cewa yau idi, ko ba haka bane? To wannan ranar da al'umma suke yi ita ce ranar idin kowa. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mutum ya ware da shi da jama'arsa ko wani alaramma a wani ƙauye ko abin nan ya tsare mutanensa sai ya fahimtarsa shi kaɗai. Wannan ya saba matsari. Ka'idar da ake bayarwa, wallahi da kun ga irin yadda mai alfarma sarkin musulmi tunda ya hau ɗin nan shekaru 10 yanzu da ƙari, an samu gyara akan waɗannan abubuwa ɗin, musamman ƙoƙarinsa na a tantance wannan abun kar a yi wasa da shi. Ba wasa. Da kun ga irin manya-manyan mutanen da aka ɗauka aka sa a wannan kwamitin masu amana, Ba wanda wani mutumin ƙauye zai rena ba ne a wajen tunaninsu. Shi labari ake bashi, shi ma zai faɗa. Shi sarkin musulmi, wannan kwamitin nasa su ne za su tantance, a aiko da labari su ce sai mun bi, sai an bi diddigi. Kuma dama sarakuna a ko'ina suna yin wannan. Yanzu gobe in Allah ya kai mu, a lissafin mu 29 ko, to a gidan mai martaba za a zauna da malamai, za a zauna tun daga magariba ko bayan isha'i a ta jira har sai an samu labarin nan. Wannan gari in sun ji, kowa ya gani, dama in Allah maɗauki ya sa ya gani, to ya gaya mai unguwarsa, mai unguwa ya gaya wa dagaci, dagaci ya gaya wa hakimi, hakimi ya aiko ko ya taso da kansa ya zai faɗa wa mai martaba sarki. A taho da mutanen da kansu a tantance, wannan mutumin an san shi a garin mai hankali ne, wannan mutumin an san shi a garin baya shaye-shaye, baya kaza, mutum ne mai karɓaɓɓiyar magana, an ba da shaidar an san shi, kuma zai ba da shaidar cewa ya gani, wasu ma da ban sun gani. Shikenan a lokacin sai mai martaba sai ɗau waya sai a buga mai alfarma sarkin musulmi. Shikenan kuma sai a sanar a ce an gani a garin Dutse, an gani a gari kaza, an gani a gari kaza. Wannan shine abin da ake, ba magana ce ta son zuciya ba. Kuma kai a matsayinka na mai bi, ai an gaya maka in an yi kuskure Allah ba zai kama ka da zunubi ba. Kuma harkan nan ba ta yaƙini ba ce. Shikenan, me ma'anar yaƙini? Ba magana ce ta dama a yi yaƙinin sai kaga abin. Yanzu idan da magana ce ta yaƙini, athar da aka rawato daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa da suke nuna wani ƙauli ne wannan na wasu daga cikin malamai. Za ku ga wasu ‘yan uwa suna bin wannan ra'ayin, amma kuma har yanzu ka same suna da wani shakku akan abin da ya shafi ganin wata. Idan mutum ya ɗau abincinsa yana shan ruwa sai aka yi asalatu, akwai fatawa ta wasu daga cikin sahabbai ya ƙarasa. Ko ba ku taɓa jin wannan ba? Akwai wannan fatawar. To idan yaƙini ake so, ai shi mai kiran sallah ai baya kiran sallah sai ya tabbatar alfijir yayi. To amma kuma gashi an samu damar wannan abun ya zo saboda wannan riwayoyi da aka rubuto daga sahabbai, mutum zai wannan. To yaushe kuma maganar ganin watan ka ce sai kai kana da naka yaƙinin a kansa? Haka magana duk ba ta yaƙini ba ce, ibada ce mai lokaci, lokacinta yayi an sanar da kai, ka ji labari ɗauki, ka ji labari a aje aje, an yi kuskure ba ka da zunubi, magana ta ƙare. To wannan duka an gina su ne akan waɗannan hadisai na tarbiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah kuma ya ba mu haɗin kai. Babban abin da nake so dama in faɗa ɗazu dangane da abin da ya shafi muhimmancin harkar azumi da harkar idi, babban abin da shari'a take kallowa a ciki wala maganar haɗin kai ɗin. Ranar idi ana so a ga al'umma su zama guda, su taru yadda waɗanda ba musulmi ba za su kalle su su ce kai, waɗannan mutane da kwarjini suke, wannan addini nasu yana da daraja, waɗannan mutane suna da haɗin kai. Wannan abun malamai sun ambata mana maƙasudi ne, ma'ana yana daga cikin dalilan da suke sa ma a yi waɗannan ibadojin. To idan muka gutsutsura kanmu, wannan ba zai yi a yau ba, wannan sai jibi zai yi, wannan kuma can zai yi, wannan can zai yi, shikenan fatadhhabu rihukum, ko ba haka ba ne? Sai ƙarfin ku ya tafi, da kwarjinin da Allah bai wa musulunci a idan waɗanda ba musulmi ba duk sai ya tafi. Da haka ya jama'a, abin da ake so haɗin kai, taruwa wuri guda, girmama juna, yarda da juna, amincewa da juna. Babban abu kuma neman yardar Allah da tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole mu tsaya nan saboda lokaci yayi. Akwai abubuwan da ba su shigo ba, amma dai faɗakarwa dai dangane da shigowar watan Ramadan, insha Allah wannan ta isa. Mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan wata da zai zo da ibada, sallar tarawihi ɗin nan, sallar tahajjudi, yawan karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da haƙoƙi a kanmu guda huɗu: haƙƙin karatunsa, haƙƙin a tadabburin ayoyinsa, haƙƙin tahakumi zuwa gare shi, haƙƙin neman magani da shi. Kuma sannan a karatu mutum ya daure ya ga yana karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe a wannan wata na Ramadan. In zai yi, akwai matakai guda takwas da malamai suka ambata. Ko dai ya sauke duk kwana 3, kada ya zama ƙasa da haka. In ya zama ƙasa da haka ba za a samu tadabburi ba.
Ana son kuma kana karatu kana samun tadabburi, ko ka sauke duk a sati, ko duk kwana 10, ko duk kwana 15, ko kwana 20, ko 25, ko wata, ko kuma duk kwana 40, duk da cewa babu kwana 40 a watan Ramadan. Ma'ana kai tayi kai tayi da tadabburi har ka kai ko da Ramadan ya kare baka sauka ba, ka ci gaba bayan Ramadan kai kwana 40 ka sauke Alkur'ani. Wannan abun mutum ya sa shi sauka ɗinnan tana da muhimmanci. Za ka samu lada kowanne harafi fa ɗaya in ka karanta kana da hasana, ba lada ba, hasana za ka samu guda 10. Hasana ɗin Allah ne ya santa mece ce hasana. Hasana ta Allah kowace ɗaya, ladan da ake cewa lada na Allah kowace ɗaya fa tafi duniya da abin da ke cikinta. Wannan duniya da muke ta budun ma muke kokowa a kanta, mu saba ma juna a kanta, muna faɗa a kan fili 50 by 50, ko ba haka bane? Amma idan ka karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani kana da ladan da ya fi duniya baki ɗaya duk an baka ita. To ina a ce ka sauke Alƙur'ani baki ɗaya nazaran. Malamai suna tattauna akan menene ya fi a karanta Alƙur'ani nan, mutum ya karanta nazaran au hifzan, mutum ya karanta daga haddasa saboda shi gangaren ne ya haddace Alƙur'ani. Al-Imam an-Nawawi da Al-Hafiz Ibn Hajar suna ambata cewa abin da ya fi shine mutum ya karanta yana kallon Alƙur'ani, saboda wannan ladan da zai samu na harufa. Ko da kai hafizi ne, ɗauki Alƙur'ani ka riƙa bi, zai taimaka maka lalle ka gyara haddarka in ka yi da ka, wannan yana da amfaninsa. To amma kuma ladan nan karka bashi. Inda a ce yanzu duk al'ummarmu kowa zai ɗauki Alƙur'ani ne masa sauka, ka ce ma sauka ɗaya a wannan kwana 30 ɗin, ka karanta daga farko har ƙarshe, kaga ka samu ladan kowanne harafi a cikin Alƙur'ani a ayoyin nan 6,000 da wani abu, ka sami ladan harufansu baki ɗaya, kowanne an ninka ma gomansa. Kai, wato da muna kula da ladan da Allah ke bamu, wala wani abun ma ba za mu tsaya muna ɓata lokaci ba. Yanzu anan akan harkar duniya da za a ce a yi layi kafin a shigo masallacin nan naira 500 500 za a raba, da kaga layin da za a yi. Ina ba da wannan misalan ne wallahi don mu ɗauki darasin mu sa shi a zuciya ya mana tasiri. Inda a ce maka sallar isha'i kawai yanzu a gidan rediyo a faɗa sallar isha'i a masallacin Central Mosque duk wanda ya halarce ta yau yana da naira 500, sai adadin wanda za su kai yafi adadin tahajjud da ake zuwa nan da juma'a. Amma ku duba wannan maganar da wa ya faɗe ta ne, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. In ka karanta harafi ɗaya kana da abin da yafi duniya za a baka, ba naira 500 ba. Amma sai kaga kamar ba mu yadda ba, aiki yana nuna kamar ba a yadda ba, duk da cewa zuciya da harshe in an tambaye su za su ce sun yadda. To Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da mu akan himmatuwa da aikata abin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu. Allah ya sa mu dace wannan wata mu zama cikin waɗanda za a yanta daga cancantar wuta zuwa cancantar aljanna. Allah kuma ya ba mu taufiƙi akan aikata da'ar da Allah zai karɓe ta, da'ar da babu riya a cikinta, da'ar da babu burge mutane, da'ar da za a yi ta domin Allah ya biya. Allah kuma ya ba mu taufiƙi ya karɓi ayyukan da za mu aikata ɗin. Allah subhanahu ta'ala ya sa muna da rai har ƙarshen watan, har kuma wasu shekaru masu zuwa. Allah subhanahu ta'ala ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Allah ya sare mana abin da ya kuntata. Kuma muna amfani da wannan dama mu kira ga 'yan kasuwa da waɗanda za su iya musu magana a taimaka a saisaita wa mutane halin da suke ciki. Akwai abin da za a iya samu na ƙaramar riba, Allah sa mata albarka, a iya haƙura da haka. Ba maximizing riban ne zai sa kuɗin ka ya zo ba, ma'ana kai ta ganin cewa sai ka tara ta ta kai matuƙa da yawa, ba shi ba ne. Babban abu a nemi albarka. Wani zai ce i ai da tsada muka saro, i da tsada ka saro, amma akwai ittifaki da kuke da kai da abokanka cewa abu kaza daga yanzu kaza za a riƙa sai da shi. Ba irin wannan ɗin ake so ku taimaka wa mutane, ku ittifaki akan ƙasa ƙasa yadda ba ku faɗi ba, kuma sannan abun an taimaka wa al'umma. Wannan abun za mu iya shi, za a iya shi, don Allah a taimaka a yi shi. Mutane yanzu tsoron harkar Ramadan ɗin ta zo take suke yi.
Wani yanzu ku duba irin halin da ake ciki, wani abin da zai karya a yanzu ba azumi yake ba, babu shi. Don haka wani gidan ɗore za a riƙa yi, saboda me? Babu abin suhur ɗin, babu abin buɗe bakin, geron da za a yi kunun babu shi. Shi yasa ake son a wannan watan a taimaka wa juna. Duk komai ƙanƙantar abin da ka mallaka, kai ƙoƙari kai sharing ɗinsa da ɗan uwanka. Kana da ₦500, kar ka damu in ka ɗauki 50 ka bayar a ciki. Nawa ne 50 a ciki? Ba 10% ba ne? Kana da 90%. In Allah ya juyo maka a cikin addu'ar da mala'ika zai yi, Allahumma ji'al ko likulli munfiqin ko munfiqin khalafan, ya Allah ka sanya wa duk mutumin da ya ba da taimako, Allah ka bashi replacement. Haka fa mala'ika yake kullum yana wannan addu'ar. Duk wanda ya ba da kwabo, ya Allah ka mayar masa. Duk wanda ya ba da naira 1, ya Allah ka mayar masa. Wanda ya ba da miliyan, ya Allah ka mayar masa. Ashe idan ka bayar ba hasara kai ba, abin da kai din zai dawo maka a duniya kuma zai dawo maka a lahira. Shi ko wanda ka cinye da kai da 'ya'yanka kuka ji daɗi, kuna zuwa bayan gida washe gari labarinsa ya ƙare. Shi kuma wannan da zaka taimaka ma wani, to a nan duniya din za a juyo ma shi ya dawo, kuma sannan kana da lada a lahira. Rabo nawa? Rabo biyu. In za mu kallo na hankali mu samu rabo biyu, bai fi mana a ce kullum rabo ɗayan da kuma iya nan duniya ba shi da alaka da lahira. Don Allah mu ja hankalin masu kasuwanci a taimaka, a taimaka. Kuma Allah maɗauki yassarewa a hukumominmu gaba ɗayansu, ya ƙara musu tausayi da sassautawa yanayin da al'umma za su shiga cikin wannan wata mai albarka. A yi ibada yadda ya kamata, a roƙi Ubangiji addu'o'i, Allah ƙara yassare mana al'amura a wannan ƙasa tamu. Dukkan bala'i Allah ya ɗauke, Allah ya bai shugaban ƙasarmu lafiya, Allah dawo da shi lafiya, ya ba shi ikon ci gaba da ayyukansa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu ta'ala ya biya buƙatar dukkan mutumin da yake da wata buƙata ta alheri. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, wanda suka rasu kuma Allah gafarta musu. Shugabanninmu na masarauta da shugabanninmu na hukunci duka muna roƙon Allah Maɗaukaki ya taimake su akan ɗa'a gare shi da tausayin al'umma, ya ɗora su akan hanyar daidai. Duk abin da zai karkatar da zukatansu zuwa ga abin da ba daidai ba ne, ya Allah ka tausaya musu, ka hana wannan abu. Allah ka ba mu haɗin kai da son junanmu. Allah ka sa mu shiga wannan wata cikin albarka da alheri, kuma mu ƙare shi cikin albarka da alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, itikafi insha Allah in dai kana nan za mu zo mu yi ta darussa akan azumi, abubuwa da yawa har lokacin da za a zo itikafi insha Allah ta'ala. Ana shiga kafin magariba sai ya zama daren ya same ka, ana kuma shiga bayan asuba kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata haka, ba matsala. Daga nan gefen na ji wani to na alaikum salam. Game da mene? Yara, eh. Na'am. Yana da kyau a tarbiyyantar da yara akan azumi. Idan ba za su iya ba sun galabaita shikenan. Yau amma in dai za su iya, a ba su dama su yi. Shi horon yaro muddin dai lafiyarsa kalau kuma zai iya, yana da amfani sosai, yana taimaka musu akan tausayi, su tashi da tausayi. Yau har matan sahabbai suna faɗin sukan sa yaransu su yi azumi, har idan suka ga sun galabaita sukan ɗan nuna musu wani abu kamar abinci ne ana shiryawa saboda su samu ɗan ƙarfin zuciya har lokacin da magariba za ta yi. Yau da haka ba discouraging ɗinsa za a yi ba, encouraging ɗinsu insha Allah za a yi. Na'am, ne ina zuwa. Na'am. Tafsiri a wannan masallacin insha Allah ni a sani na ranar 1 ga wata ne za a fara shi, kuma yadda aka saba yi la'asar ne, kai sallar la'asar a nan insha Allah ka samu sahun gaba. Yauwa insha Allah. Eh, na'am.
Wannan dangane da raba masallatai da musulmi suke yi, za komai nagartar malami, amma wasu na jajircewa wajen raba masallatai na
Na'am.
Idi, na'am.
Shine me fa'idar wannan ne? Domin muna da irin wannan wuraren ko da ko a gundumominmu, kuma kai ƙoƙari ka ɗan abin nan, wasu dai har yanzu sai ga ba sa son wannan rarrabawar.
Na'am. Wallahi haɗe wannan ita ce alheri. Ai mun yi a karatu kwanan nan a wannan Kitabul Idain da muka yi magana akan sallar idi a cikin Umdatul Ahkam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga yadda yake yin sallar idi da yadda yake huɗuba da jama'a, kuma gaba ɗaya gari ake taruwa. Kuma har na ambata mana har zuwa yau ɗin nan da Makka da Madina, ba wai iya nan ba, duk garuruwan Saudi Arabia kowanne gari idi ɗaya ake, babu inda ake idi biyu da masallacin suwa ne da masallacin suwa ne. A idi babu wannan, al'ummar musulmi ne kakkaf suke haɗuwa wuri guda da kwarjini na al'umma da sauransu. Yanzu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk shekarun da muka yi zaman can ba mu taɓa gani an ce akwai wani masallacin idi a wani wuri ba. Da ko mun sani da mutum ya ji labari ne, ba zan je ba dai, amma yau ba za ka bar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To amma a wannan masallacin shi kadai ake yi. Har na ba da labarin cewa akwai ran da a ƙofar gida, gidan da nake zaune ya kai tafiyar minti 13 daga harami, amma akwai ran da ina saukowa saboda na makara sahun a nan na yi kuma har haramin, saboda ba inda ake zuwa a wani wuri a wani idi, wuri ɗaya ake yi, kowa ya zo wani wuri. Duk yadda gari zai cika ya batse, to a yi a wuri ɗaya ɗin nan. Har ba so ake wai iya filin idi a ce iya shi ne ya cika a ce ya yi kaɗan ba, duk kaɗan ɗinsa a zo nan. Idan misali wannan filin idin ne, daga nan a tafi ɗan masara duk sahu ne, duk ba matsala. Haka ake son al'umma a gansu. Allah samu dace. Barakallahu. To ai sai mai sallah. Oho, wannan yana cewa salam malam, menene hukuncin wanda yake amfani da takaddun 'ya'yansa wajen karatu ko aikin ofis? Wannan ba ta yanzu ba ce. Mu yi maganar Ramadan zai fi mana. Wannan muna neman ƙarin bayani game da 'yan uwanmu musulmai waɗanda za su neman aikin sajo, to soja ake so a rubuta ina jin ko, cikin watan Ramadan. Malam, suna su ma hukuncin yin azumi ya hau kansu ko yaya? Na ga rubuce-rubuce sun yawaita kwanan nan akan maganar kamfin na sojoji da na 'yan NYSC akan a nemi gwamnati ko a canza lokacin. Idan aka nema aka canza din zai amfani don sauƙaƙawa ga mutane, amma idan ba a canza ba, ina ga bai kamata musulmi mu damu kanmu ba. Mutuna fa yaƙin Badar a cikin azumi aka yi shi. Yaƙin Badar a azumi aka yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ku haƙuri ku koma sai bayan azumi mai ba. Akwai yaƙe-yaƙe da dama da harkar training na soja. Kawai ka'idar ita ce wanda ba shi da lafiya ba zai iya ba a sauke daga bayan rama, shikenan, ba wani rikici a ciki. Haka in soja suka matsa training ɗinsu a azumi za su je su yi abinsu. Musulmi da ya iya yi tare da azumi ya yi training ɗin ya yi, wanda ba zai iya ba kuma ya ba da uzuri ko ya faɗi ko makamancin wannan, ko ya haƙura da azumi daga baya rama saboda ba zai iya ba. Ba abin da za a ɗaga hankali ba ne a kai insha Allah. Amma in akwai ƙofar da manya za su yi magana har a canza ɗin saboda a samu sauƙin, ana buƙatar haka. Amma kar mu ɗaga hankalinmu in ba a yi ba, ko mu fassara shi da cewa ƙin musulunci kaza da kaza, a ta rubuce rubuce. Ina ga abin bai kai ga haka ba. Yawwa, Allah taimaka.